Mu yawaita addu'a, yau ranar karɓar addu'a ce. Mu yawaita zikiri da ambaton Allah, yau ranar zikiri ce da ambaton Allah. Mu nanata, mu maimaita, mu ƙara nanatawa: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mu yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Mu kuma yawaita talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wannan su ne manyan ayyukan da za mu. Sannan mu yi wa kanmu addu'a. Liman ya ce mu yi wa kanmu addu'a, mu yi wa matanmu addu'a, mu yi wa ‘'ya'yanmu addu'a, mu yi wa masoyanmu addu'a, mu yi wa iyayenmu rayayyu da matattu addu'a, mu yi wa ƙasarmu Najeriya addu'a. Shugabannin da aka zaɓa sababbi, mu yi musu addu'a. Allah ya musu muwafaƙa, ya ba su dacewa, ya ba su basira da hikima, mu fita daga halin da muke ciki na rashin tsaro da karewa tattalin arziki. Allah zai amshi addu'a. Ma'ana, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa shugabannin mu addu'a. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce shugabanninku su ne wanda kuke son su suke son ku, kuke musu addu'a suke muku addu'a. Saboda kada mu manta da ƙasar mu, kada mu manta da shugabanninmu, kada mu manta da ƴaƴanmu, kada mu manta da ƴaƴanmu, kada mu manta da matanmu, kada mu manta da iyayenmu, kada mu manta da bukatunmu da guraren da muke aiki. Wani yana ofis, wani yana siyasa, wani yana kasuwanci.